Bai yadda da gwamnatin ba, kamar tana da hannu a ciki. Shine siyasar da ta faru lokacin. Sai ya riƙe Sham. Sai da na Aliyu shi kuma yana Basra ne lokacin. Don haka sai shi kuma ya zamo shi headquarter shi na can. Kun ga shugabanni nawa ake magana lokaci guda. Sannan shi kuma Abdullahi bin Zubair yana Makka, shi kuma yana shugabantar Makka, shi ma kamar mustaƙilli nan mustaƙilli can mustaƙilli. Garuruwan musulmi lokacin an sami ɗan haya-haya sosai a sha'anin shugabanci. Kowanne yana so ya zamo ya samu iko akan ɗaya. To amma su mutanen nan na Sham da ƙarƙashin jagorancin su Hajjaj, shi ya zamo gwamna ne a wancan lokaci. To sai suka yaƙi wannan bin Zubair har suka kashe shi, suka ƙwace mulki. Makka ta zamo ƙarƙashin su. Su kuma Kawarija suna da ƙarfi su kuma a can. Sai da Aliyu yana bugawa da nan, yana bugawa da su. Al'amuran sun yawa lokaci, sun yi yawa. Allah ya ƙara musu yadda. To shine nan wannan yake gaya mana. To su an kira su ƙurra Khawarijawa domin su suke ta iko a Basra. Ai sun kashe Sayyidina Aliyu da ƙarshe ko? Suka wurge shi, suka fasa mai kai da wuƙa. Abubuwa in sun faru sun faru, ba yadda ka iya ne. Haka Allah ya tsara za su faru sai sun faru, ba mai iya kawar da shi. Akhrajahu al-Bukhari. Amma abin murna ne mu yanzu ya tafi. Shi yasa ba mu jin daɗin mata da magana, mun fi ganin abash ya wuce ya wuce. Kafin ya faru akwai addini tsayayye cikakke. Da ya faru addini ba zai canza ba kenan. Har bayan da ya tafi ma kenan akwai addini. Sai yan Shi'a sun ce a nan ne addinin ya samu, a wannan rikicin. Lisanu halin suna cewa a nan aka samu addinin. Sai an fito da shi kafin gaskiya ta fito. Sai an yi filla-filla da ƙissoshin da labaran kafin gaskiya ta fito, cewa su mutanen Sayyidina Aliyu sun fi gaskiya. Dama a duk cikin mutanen Sayyidina Aliyu shi ne gaba, shi ne ya fi daraja da falala da sauransu. Nan ba muna maganan wai wane ne ya fi gaskiya ya bai fi gaskiya ba, ba shi ne maganan ba. Tunda sun riga sun tafi tun kafin a haifi kakanninmu. Don haka mu ba alƙalai ba ne da za mu zo da su yanzu mu baje su a teburi mu musu hukunci. Sun riga sun tafi. Tilka ummatun qad khalat kenan, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Dan haka mu gaban da muke magana kai shine addinin mu ya canza? Bai canza ba. Irin na manzon Allah ne muke yi sallallahu, to mu ci gaba da yi. Su ko mu roƙa musu gafara, shi yafi alheri. Kawai mu da yardan Allah. Shikenan kaga mahangan Ahlus Sunna ta fi kowace mahanga maslaha da fitra na dan adam da halale matsaloli. Amma mahangan Khawarij daban akan wannan kadiyar, mahangan Shi'a daban akan wannan, kowanne da nasu mahangan. Wa qala al-hafiz qawluhu wa wasaba al-qurra bil Basra. Hafiz sai yake bayanin wannan kalman cewa qurra'u sun daidaita a Basra sun mulki, yuridu al-khawarij, yana nufin khawarijawa, wa kanu qad tharu bil Basra, sun kasance su ne suka karɓi mulkin Basra suka daidaita ciki. Ba da khuruj Ibn Ziyad, bayan da Ibn Ziyad ya fita, wa ra'isuhum Nafi' bin al-Azraq, shugaban su shine Nafi' dan Azraq. Cikin Fathul Bari aka nakalto wannan. Wa dararul qurra al-juhal kabirun ala al-mujtama al-muslim. Wannan cutarwa na juhal, na qurra'u jahilai, qurra'u wanda ba malaman dokokin addini ba, to kaman ka ce gardawa, mu a ƙasar Hausa gardawa, ai kan san gardi, ai shi ya za ya haddace maka ƙur'ani, wasu ma an ce da baya da baya ma za su yi, za su rubuta maka shi shafi bayan shafi. To amma kuma al'amarin addini ba su san komai ba. In ka kawo aƙida su yi inkari, komai matsala, camface-camface da tsaface-tsaface duk suna yi. To su ne irin waɗannan cutarwan ƙurra'u irin wannan ajuhal, wato kabirun, yana da girma ƙwarai akan mujtama'anmu. Innan nasa Yuhibbunahum, domin mutane na son su ai. Ai haka abin yake ko? Mutane na son su saboda za su ba su laƙani mana laya, za su rubuta musu aya abin nan allo su sha, su ba su sa'a. In siyasa ne za su ba su ƙuri'a. To ku fa, ku matsala ne ai, saboda ba ku ba da wani ƙuri'an kirki, ko kuma ba ku ba da laƙani, ba ku ba da sa'a, ba ku ganin haram ku shiru, sai kun ce haram ne, to ku za ku kawo matsala, za ku ɓata al'amari. Li'annahum fil ghalibi la yatawaqquna fi kalamihim ma yu'athir 'ala an-nasi min al-qisas wal athar. Domin su fil ghalib za ka same su mafi yawan lokuta, ai babu wani abu wanda yake ana ja da shi a cikin zancen su ai, wanda zai zo ya tasiri a rayuwar mutane. Ba wani, su zancen su lafiya launi, za su zo su yi zance ne kawai, su ba da kissa ko su ba da labari ko su kawo wata aya su bayanin ta a wuce. Wal atharu allati lam tasihhu wala ya'tamiduna ala dalil sahih, ba wani dogaro za su yi akan wani asar ingantacce ba ko kuma magana dalili sahihi ba. Wala ya'nuna fi ta'limin nas, su ba sa damuwa wurin koyar da mutane ahkama dinihim, hukunce-hukuncen addinin su, wa umura aqidatihim, ko al'amuran aqidarsu, li'annahum laysa indahum fiqh, ba su da ilimin fiqhun fahimtar addini. Wa yumathiluhum fi waqtina al-hadir, a zamanin mu na yau su wane ne ke wakiltar su, ke kwatanta irin waɗannan mutanen? Sai malai ya ce wato jama'atu tabligh bi manhajihim al-ma'ruf, irin jama'atu tabligh da ka sani, yan Pakistanin nan masu yawo gari gari, su zo su ɗibi mutane su bi su zango zango, masallatai masallatai, su ne masu irin wannan fikirar da manhajinsu nan sananne da kuka sani, ma'ama indahum min at-tasawuf wa khurafat, tare da sufancin da suke da shi da khurafat, rudani. Su zo su yi ta baka kissan wani mai kwana 40 da alwala ɗaya don a ta nuna wai walittaka ko kuma bauta, kwana 40 da alwala ɗaya. Wa kadhalika humul qussas, kuma su ne yan qussas masu kissoshi kawai ko yaya. Fil ghalib ya'tamiduna ala nususil wa'id, so da yawa suna dogaro ne akan nassoshi wanda suke hazzara mutane, kada ku yi kaza za ku shiga wuta, in kun yi kaza za ku shiga wuta, kada ku yi laifi. Misali nassoshin suke ɗauka. Wa yaqnatuna an-nas min rahmatillahi ta'ala, in suka faɗi wani kissan sai ka ji kai wannan rahamar Allah za ta yi wuya, saboda yadda za su riƙa baka tsoro. Don haka suke kuma fa sun iya kuma wasu wasan shaidan ɗin su ja ka gefe su ce kai yanzu a wannan zamanin da muke ciki har kana da lokacin da za ka iya kaza, yanzu baka ji an gaya mana akwai wani mutum mai ibada da ya ga saɓo yawa a unguwan suka yi wannan wazan lokacin shekarun da yawa fa za su kai 20. Maimakon ya fito ya wa'azi ya shiga jama'a yana gaya musu ba daidai ba ne, sai ya fita ya koma bayan gari ya zauna kan dutse yana taima Allah da'a. Da Allah ya tashi halaka garin da kanshi ya fara halakar da shi, sannan ya gurgo shi cikin garin ya ɗaiɗai da garin, saboda ya gudu yana ta bauta, bai je yana ta tabligi ba, yana isar da saƙo a cikin gari. To kaga ba su yanke maka rahaman Allah a cikin zuciyar nan. Kaga laifi ka gudu, ai ka faɗa, ba wai baka faɗa ba, amma kaga mutane za su rinjaye ka, sai ka gudu ka je ka canza wuri ka zauna inda kai ba za su rinjaye ka ba. Me laifinka? Ka yi daidai. To su sai su ce daga kanka za a fara wurin halakar da al'umma in an tashi. An kawo wannan menene bayanin cikin al'ajubatul mufida ko? Na? Lokaci yayi ko? Mun kusa wurin tsayawa?
Bari mu kai nan sai mu tsaya insha Allah. Sai yake cewa al-qisas min alamatil khawarij. Ba da kissoshi wurin wa'azi yana daga cikin alamomin khawarijawa. Su in sun zo kissoshi kawai suke bayarwa. Na ji wani ma cikinsu, jama'a yanzu kun ga wannan gwamnatin tun da ta zo, rabon da ka ci nama, rabon da ka ci nama kai ma ka san ka daɗe. Ina jin shi har da wani labarin wasu, ya ba da labarin wasu gidaje makwabtan shi kaza kaza, ya zo ya ce a wannan zamanin yanzu kai ko faɗa ya haɗa ka da wani watan shi kaza bai ci nama ba, ya kama ka ya cije ka. A masallaci yake da abu. Wato duk naman da bai ci ba a jikinka zai wasa haƙori ke. Duk yana wa'azi ne akan a fito ma gwamnati fa. Gwamnatin nan ta yi kaza. To yana daga cikin alamansu su ta ba da labarai. Ai kun san shugabansu ma kafin ma shi a tarinjaye shi, ai kun san yadda yake wa'azi dama. Ƙisoshi ne gida-gida, labari labari, ƙasa-ƙasa, haka duk zai gaba ya tashi. Wa ishghalul amma bil qisas, da shagaltar da mutanen gari da ƙissoshi, huwa min simatul khawarij, yana daga cikin siffan khawarijawa. Qala Muhammad bin Sirin, Muhammad bin Sirin ya ce awwalu man qassa al khawarij, farkon wanda ya kawo wannan salon wa'azin kissa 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 din to khawarijawa ne. Wa fi lafzin, a wani lafazi, annahu sa'alahu rajulun anil qisas, wani mutum ne ya tambaye shi game da yan kissoshi, fa qala, sai yake cewa bid'atun, wannan bid'a ne cikin addini, kawai ke ta ba mu kissoshin wasu da ba mu san su ba, ba mu san inda aka yi su ba, ba mu san wace al'umma bace ma, kai ka haɗo kai ta ba da labari, wannan bid'a ne. Inna awwala ma ahdasa, inna awwala ma uhditha al-hururiyya al-qisas, ma ahdasa, wato ma ahdasa al-qisas shine al-hururiyya, wato ma ahdasa al-hururiyyatul qisasa, wanda suka fara kirkiro kissa su ne hururiyya. Farkon abin da suka ƙirƙira su hururiyya su ne kissa. Garin ne inda suka taru, shi da ake kiran mutanen su khawarijan da sunan headquarter da suka zauna. Wato sambisan su ne kila. Aisha ta ce ma wani, a hururiyatun anti, ke ma can ce, ke ma daga sambisan kike? Nan ta ce mata ya za a yi a ce mata in suna haila ba za su rama sallah ba, amma kuma za su rama azumi. In shari'a haka ta zo to ya za a yi? A bi a yadda ya zo. To su kuma suna gani kwakwalwarsu an yi sakaci ba a sha'anin ibada, ta ya ba za a rama ba? Kenan ta tattara sallar ta rama. In haila ta yanke kirama sallah, kirama kuma azumi a cewansu. Wannan maganar an ciro ta ne, aka ce akhrajahu Ibn Juzi fi al-Qussas wa allaqa alaihi Ibn al-Juzi. Shi Ibn Juzi da ya ciro maganar sai ya ta'aliki a ƙasa bi qaulihi, yake cewa ishtaghalat al-hururiyya bil qisas, su 'yan hururiya sun shagaltu da kissoshi an hukumil qur'ani wa fahmihi, game da hukuncin qur'ani da fahimtar shi. Kissoshi suke kawowa su shagaltar da mutane a tafsirinsu. Wa malu ila ara'ihim, da wannan suka karkata zuwa ga ra'ayoyinsu. Fa waqa'a lidhalika zammahum, da wannan ne zammu zargi ya tabbata, saboda sun ba su fasara da asaru ba sai da kissoshi da ra'ayoyinsu, da haka zargi ya zo ba a sakan musu. Wa qala aidan Ibn al-Jawzi lamma azharat al-khawarij al-qisas, lokacin da khawarija suka bayyana kissoshi, wa aktharat minhu kurra, wa aktharat minhu karra tashabbaha bihim, wato lokacin da suka yawaita kissoshi, jama'a da yawa sai suka bi su, sai zamo su ma sun koyi irin wannan salon nasu, sai aka bi su daga baya, sai su ma suka bi wannan kissoshi.
Wa qala Shaykh Ahmad an-Najmi, Ahmad an-Najmi yake cewa al-maqsud bil qussas, abin da